Har an waye gari za a ga mutane ma suna shiga irin wannan riga ta addini, suna neman duniya a cikinta. Saboda me? Wani ma zai zo ya kafa tebur ne ya ce shi malami ne, ya ta zuba saboda 'yan siyasa, ya ta yaban 'yan siyasa, yana kiran sunayensu saboda su kira shi su bashi nashi kasan. Kuma ba karatu yayi ba, ba za ka taba gani ya zauna yana karantar da karatu ko ɗalibai, sai dai kullum ya zauna ya sa manyan riguna da wannan kuɗaɗen ne da 'yan siyasa suka bashi. Ya zauna ya zagi wancan wancan dan siyasa, ya kira shi ya bashi, ya ce to idan ka gana sukan mu ka kare mu, ka jawo ayoyin da suka dace da mu din. Haka ake yi. Haka yau arewa ta koma. Malaman farko ba haka suka yi ba, malaman farko ba haka suka yi ba. Haka addini da karantarwa ba kayan kowa ba ne. Idan kana karantarwa irin wannan kujerar, ba kai ba na sarki ba ne, kai ba na gwamna ba ne, kai ba na shugaban kasa ba, wani particular person ko particular party da za a ce kana belonging, kana magana a madadinta, kana magana on behalf of the party. Ba ka da wannan ikon a addini. Shi addini, idan asali addini za a karantar, to ba a siyan kowa a wannan harka. Da haka ana iya bi ta kan kowa, ana iya bi ta kan sarki, gwamna, shugaban ƙasa, duka in karatu ya biyo ta kansa ana iya yin haka. Haka nan walau kana ala batilin tama'an fil mali, za a ga mutum an wayi gari yana ma kan bata ne, amma saboda abin da zai samu haka zai kasance akan wannan din, haka zai kasance akan wannan bata da yake kai saboda kwaɗayin abin da ake bashi a cikin tafiyar. Akwai tafiyoyi, ƙungiyoyi da dama da ake da su a Najeriya, da dama waɗanda suke cikinta da za su rasa, da su daina samun abin da suke samu a cikinta ko to za su daina tafiya. Dama abin da suke samu a cikinta shine abin da ya riƙe su a cikinta, amma ba wai suna kanta ba ne saboda wai sun fahimci cewa gaskiya ne, sai dan kuɗi da dukiya yana zuwa ta wannan hanya. To yau shine aka wayi gari ya raba kanmu. So idan ka duba yanzu a irin wannan fitinar da muka samu kanmu ne, duk da fitintunun zubar da jini, da fitintunun kashe-kashe, da fitintunu na abubuwa da yawa na jahilci ma da yake damun Najeriya. Amma idan ka duba Najeriya da arewa da ake maganar da zo ta haɗa kai da malamanta da sarakunanta da 'yan bokonta da 'yan siyasanta, duka su haɗu su dunkule akan wannan al'amari da yake cin rayukansu ba dare ba rana, ko yake cin rayukan talakawansu. To sai yanzu abin da zai baka kunya, yanzu a arewacin Najeriya mun bige ne da rigingimun masallaci da rigingimu akan waye zai zama kaza, waye zai zama kaza. Yanzu ka duba irin halin da arewa take ciki, babu ran da za a wayi gari a kwana a tashi haka kawai 'yan ta'adda ba su kashe mutane ba. Amma yanzu idan ka kalli Zazzau, Sarkin Zazzau yana can yana rigima da malaman Izala akan masallaci. Mu ba mu yadda ba, nan unguwar 'yan dariƙa ne suka fi yawa, bai kamata 'yan Izala su gina masallaci ba, da haka mun kwaci. Yanzu wannan ita ce abin da arewa take rigima a kai. Aka kai ruwa rana da izalar da waye duka suka bata wa junansu lokaci akan wannan kadiya. Wannan rigimar ba akan tsaro ba ne, wannan rigimar ba akan yadda addini ya zama ana farautar shi dare da rana ba ne, ana barazana wa addininmu da al'ummanmu. Amma har yanzu ba mu wuce rikicin masallaci ba, har yanzu rikicin masallaci muke yi. Wannan bai gama ba, ka zo ka an duro Bauchi, ana zaune lafiya, ana jagoranci fiye da shekara 20 da yan kai, ana gudanar da harkoki na addini. Wasu suka zo suka ɓallo wata rigima su ma don a sake raba kan musulmi, a hargitsa zaman lafiyarmu, a jefa wa junanmu gaba, duk da fitina da muke ciki na tsaro. Shi ma yanzu ana so a zo a ware wata masallaci na wata ƙungiya kaza. Mu ma mu muna yin wazifa, mu muna yin kaza, To haka za mu ware masallacinmu. Kaga dai sallah azhar da la'asar ba musulmin da bai yarda da ita ba. Ba musulmin da bai yarda da wa'innan duk abubuwa ba, ba musulmin da bai yarda da tafsirin Qur'ani ba. Ba musulmin da bai yarda da hadisan manzo Allah ba, sai kafiri. Duka wannan ko ina dukkan mu mun yarda da wannan a matsayin addini. Amma duk wani abin da ba wannan ba, wata ƙungiya ce ita ta yarda da ita ta kadai. To duk wani abu kuma da yake da alaka da wannan, to su su gina nasu, su yi nasu can daban. Abin da ya zama musulmi da dama sun san shi, sun yarda, sun haɗu a kai, sai a ci gaba da gabatar da shi. Shine adalci. Shekara da shekaru abin da ake kenan. Amma wannan fitina bata ishe mu ba, duk mun zo yanzu mun hargitsa media. A nan ne muke da confidence ɗin da za mu yi maganganu. Ga bala'i can na cin al'umma, rayukan mutane na ta zuba, kuna ta rigima akan limanci da masallaci. Shi yasa 'yan kudu suke kallon mu a matsayin jakuna, suke kallon mu a matsayin wawaye, suke kallon mu a matsayin jahilai. Me yasa? Saboda irin wa'innan matsalolin su muka fi mai da hankali a kai, ba matsalolin da ya shafi kowa da kowa ba. To idan ka kalli wannan sai ka fahimci yadda kan musulmi ya rabu, ya yi watsa-watsa, ya tarwatse, ya lalace. Ba don kowa, saboda menene? Wani san rai da ke cikin zuciyar mutane. Yanzu wannan tsaron waye bai ci ba? Wannan tsaron babu wanda bata ta ci musulmi, ta ci kirista, ta ci dan darika, ta ci dan izala, ta ci kowa ma. Kuma kowa yana cikin me? Kowa yana cikin fitinar. Amma ba za mu iya rigima game da ya kamata shugabanninmu su ɗauki mataki ba, amma muna rigima akan masallaci. Masallatan har sun mana yawa ma fa. Masallatan sun mana yawa. Dan kowa ya tashi sai ya gina masallaci, kowa ya tashi sai ya gina masallaci. Masallacin nan iya sallah ake yi. Ga makarantu na yaran mu suna zuwa ana suna daddaba, mun kasa gina, muna kai su makarantun kafirai ana canza musu addini. Mun kasa yin ma wannan, mun kasa rigima akan wannan, mun kasa competition akan wannan. Sai akan menene? Sai akan masallaci. Har yanzu arewa bata wuce rikicin masallaci ba, shekara da shekaru. Wanda wannan fitinar ta isa ta mantar da mu bambamce-bambancen da ke tsakaninmu ma. Ko ba haka ba? Ta isa ta mantar da mu bambance-bambancen da ke tsakaninmu. Amma har yau babu wata zama da aka zo aka taɓa yi tun daga matsalar tsaron da ya faru tsakanin duk ƙungiyoyin addini game da yanzu ku zo mu haɗu mu gaya wa 'yan siyasa nan ga matakin da za mu ɗauka game da wannan kisa da ake wa al'umma. Har yau babu wannan. Kowa ya zauna yana abubuwan da ya ga dama. Sai dai a ƙirƙiro abubuwan da za a shagaltar da mu daga abin da yake muhimmi ne a gabanmu. Hatta abinci fa sai da Allah ya ce sai kun ci abinci kuke tsaye da sallah. Idan babu natsuwa, ina magana ibada? Yanzu a guraren da ake da matsalar tsaro, ina magana ibada a wajen? Ina magana rikicin masallaci a wajen? Wato sai wutar ta zo ta cinye mu gaba ɗaya. Sai wutar ta zo ta cinye mu gaba ɗaya. To idan muka duba wannan, shi ma duka yana daga cikin wa fitintunu. To sai mala ya ce to kaga a nan da daman su ƙwarai da duniya. Imtihanu ahli sunna, jaraba wanda ahli sunna suka samu kansu a ciki. Qala al muallif, mawallafin littafin sai ya ce fasarati sunna wa ahli sunna maktumina. Da bala'i yayi bala'i, sai da aka wayi gari Ahlus sunna da sunnan kanta an ɓoye ta. Wa zaharatul bid'atu wa fashat, biɗa ta bayyana kuma ta yaɗu. Dama duk lokacin da Ahlus sunna suka yi rauni, to bid'o'i ne za su ta yaɗuwa. Wa kaffaru min haythu la ya'lamun, suka kafirce da inda ba su sani mun wujuhin shatta, daga fuskoki da yawa. Wa kaffaru, suka kafirta man min haythu la ya'lamuna min wujuhin shatta. Wa wada'ul qiyasa, suka ɗora qiyasi akan al'amarin da ya shafi hukunce hukuncen da ba su kamata ma a ɗora qiyasi akai ba. Wa hamalu qudrati rabbi qudra wa hamalu qudrata rabbi wa ayatihi, suka ɗauki al'amura na ƙudurorin Ubangiji suka yi musu fassaran da ba su dace ba da ayoyinsa. Wa hakami, da hukunce-hukuncensa, suka caccanza hukuncin Allah.
Wa amrihi, da al'amarinsa, wa nahyihi, da inda Allah ya ce ayi da inda Allah ya ce a bari. Duk aka kawo shubuha akai. Ala uqulihim, suka mai da shi suna nazari ne da kwakwalansu. Wa ara'ihim, da ra'ayoyinsu. Kawai mutum sai ya zo ya magana ya fassara aya sai ya ce a ra'ayina. Ba ma wafaka uquluhum qabilu, duk abin da ya dace da hankalinsu sai su karɓa hannu biyu su yi maraba da shi. Wa ma khalafa uquluhum, duk abin da ya saba da sa zuciyarsu da hankalinsu, radduhu, sai su watsar da shi. Fasara al-islamu gariban, da aka nan aka wayi gari sai musulunci ya zama bako a cikin al'umma. Wa sunnatu gariba, sai sunnar manzo Allah ta zama bakuwa. Wa Ahlus sunnati ghuraba'u fi jawfi diyarihim, aka wayi gari Ahlus sunna sun zama baki a cikin gidajensu. Sai zama na kai Ahlus sunna ne amma ɓoye kanka kake yi, saboda babu me, ba sunna, ba karantar da sunna. A garin na ai irin wannan yanayi, ai irin wannan yanayi shekarun baya za a zo a maka tambaya akan bid'a, sai ka ji malami na noke noke wa bai so ya amsa, saboda wai mafi yawancin jama'an da ke gaban sa wai idan ya amsa zai bata musu rai. An yi wannan lokacin a garin nan. Mu mun tabbata da aka zo ka tambayi mutum, malam, me hukuncin bid'a kaza, sai ya ce ku bar wannan, wannan ba a za a raba kan musulmi. Kuma shi ya san tambayar da aka mai gaskiya ne. An yi wannan lokacin a wannan garin. Ba a yi sa za a mu a gaban mu an shayi mu malami tambaya game da matsala kaza sai yake amsa, wai saboda bai so ya bata da mutanen da yake mawa'azi, saboda su yake neman yardar su. Ka faɗa wa mutane cewa kaza kaza ne, haka kaza da hika kawo dalili, in sun yarda fa lillahi alhamdu, su yarda ba shikenan. Kai dai dama abin da kake nema shine ka kuɓuta a wajen Allah. Shine fa aka waye gari sunna sai ga mutum ya zo da wandonsa ya da dagagge kawai, da ya zo sai ya soke wandonsa shikenan. Haka suke daga Kaduna sun zo, daga Zaria sun zo. In mutum ya zo Abuja nan kawai sai ga in ya duba nan ya duba ya ga ko shikenan sai ya sauke wandonsa. Can kuma sai ya ga an waye gari ya aske gemunsa. A ina wannan sunnar da ka zo da ita? Shi yanzu bai so ya zama wararre a cikin al'umma, yana so ne kawai shi ya zama ya saje da sauran mutane, ya saje da sauran mutane, saboda wai kar a tsangwame shi. Mu haka muka yi rayuwa cikin tsangwama, ko ba abin da ya canza, ba abin da ya canza. Yadda ka gan mu nan ajiya, to zafi ma muka kara, mun ma kara magiya ne. Kaga ba abin da ya canza, kuma ba abin da ya rage mu da shi, saboda mun tsaya akan abin da Allah ya ce.